Mu ga dambe nan tsakanin Dogo na Karkarna da Shagon Aleka. Billahi lazi wannan dambe dambe ne mai ban dariya kuma mai ban mamaki, sai an yi damben nan an tashi. Dan wallahi duk wanda aka samu ba zai iya daukewa ba. Idan Shagon Aleka aka sake ya zundumo hannu ya nana na Karkarna ba zai iya ɗauka ba. Idan aka samu tsotsayi shi ma na Karkarna ya zira hannu aka haɗu, to za a samu matsala. Ga dai damben nan. Shagon Aleka shine mai wando jeans daga ɓangaren kudu. Dogo na Karkarna shine mai farin wando daga ɓangaren Jamus. Ga dai damben nan.
In fa za ku yi ku yi, akwai damba da yawa a ƙasa. Allah ka abba ke to a nausa sanin wurin bugu an dambe sana aiki rage wahala. Na ga Abba Kwayo amanar ɗan sarkin ɗori na jitiri amana Abdullahi Fage.
La ilaha illallah, na gaya muku kenan dogo kai ko na Karkarna, dogo na Karkarna, yau Musa ga nan. Dogo na Karkarna, kai kai kai, shi dogo ya yi nasara, shi dogo ya yo naki, ai dogo ya yo yaki, dogo na Karkarna, taka rawa na Karkarna. Dogo na Karkarna, dogo na Karkarna. To masu kallon mu, ga dai nan tsakanin Shagon Bagon 'yan sanda da shi da Bahagon Sisko. Wallahi wannan dambe sai an tashi. To. To masu kallon mu, ga dai nan za a take. Billahi lazi wannan damba sai an tashi. Bagon Sisko, Bagon Shagon 'yan sanda. Ga dai damban nan sai yanda ta kaya za mu gani tsakanin Bagon Shagon 'yan sanda wato da shi da Dogon Sisko. To. To, labari ya riga ya busa, ciniki ya riga ya faɗa. To, a dai bana an riga an busa wato Bagon Sisko, Bagon Shagon 'yan sanda. Wallahi bago da bago, wannan damba dai gashi nan. To. To, wannan damba dai ba jira, Bagon Shagon 'yan sanda, Bagon Sisko. La ilaha illallah, ga dai damban nan. Wallahi ga damban nan. La ilaha illallah, billahi lazi ga nan. La ilaha, Bagon Sisko, Bagon Sisko ba kiwo. Bagon Sisko wallahi dambe yake amma ba kiwo. Bagon Sisko dukan yake amma ba a ci. Wallahi ga da baya Bagon ya 'yan sanda ya bige shi. Wallahi ka ji in gaya ma ba kiwo Bagon Sisko. Sorry.
Ga wannan yaro kamar yadda kuke kallo, shagon Bahagon Musa da shi da wato ainihin shagon man na Kwalabe, ga yanayin yana kiran aljanarsa shagon man na Kwalabe. Ga dai nan ban kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga dai lambar nan, a ga dai lambar nan kamar yadda kuke kallo. Ga lambar nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Shagon man na Kwalabe dai a wannan yaron ya taɓa bige shagon man na Kwalabe har kisa biyu, kuma mun ga ya ɗaga shagon man na Kwalabe kisa, ya ce ya ɗauka. Ya ce ya ɗauka. To yanzu kuma gashi mun ga cewa ya ba shi dambe, yana so zai ɗauki fansa kisan da ya masa ko kuma yaron ya ƙara masa. Ta ga nan dai. Da alama ba wannan yaron zai iya ƙarawa shagon man Kwalabe, dan mun ga shiga kawai yake ba ƙaƙƙautawa, amma ba mu sani ba. Ayya ayya, ga nan shagon man Kwalabe zai iya ragewa ko kuma ƙara maka kaya.
Wannan damban yanzu za a gama. Eh, ana yin sa haka a dabirce, ina can an samu wani shi ke da magana ta ƙare. Yawwa, shagon Aleda da dogon karkarna da Allah ta maka Allah mai sa maza yaki.
Dogo kai kai. Dogo na karkarna. Dogo na. To. Ga dai nan an dawo. Billahi laziman na Kwalabe ya rufa shi, gashi nan ya rufa shi ya kewayo ya dabili. Billahi laziman na Kwalabe duka yake yi, yaron yana kaiwa shi ma. La ilaha illallah. Wallahi man na Kwalabe ya so ya kujera. La ilaha. Shikenan man na Kwalabe ya rage ɗaya. To man na Kwalabe ya rage ɗaya, saura guda ɗaya. To tawa ba ta yi kyauta, wato ɗan gidanta ya yi kisa manu na Kwalabe, amma ta hana maroƙi. To sanata dawa yaron ta ya cika aiki. To masu kallo, ga dai mana tsakanin ɗan Inyamuri da Bahaushe. Billahi da zidai mai jan wandon shine daga ɓangaren kudu, shine ɗan Inyamuri. Inyamuri ne ya shigo dambe, amma ba gashi nan yana ƙoƙari tun ana baya iyawa, yanzu gashi yana iyawa kamar yadda kuke kallo. Ga dai ɗan Inyamuri na mai jan wando daga ɓangaren kudu. Ga damben nan an dawo wallahi. Ɗan Inyamuri dai shine mai jan wando daga ɓangaren kudu.
Ga dai ɗan yamuri nan ya koma kokawa, billahi lazi. To ba ɗan yamuri yana neman kansa. Ga dai ballan, billahi lazi an naushi ɗan yamuri. Ga nan dai ɗan yamuri zai haura layi. Ga nan dai. Zungura ɗan yamuri ake, amma ba yana ƙoƙari wallahi. Ga dai lamar nan.
Ku za ta yi mini ina dasa wadi. Yanzu mun buga dogo na watan dambun da ya faɗi. Ba safe bai nema ba. Ya haƙuri dogo za mu ba.
To, ga da nan ana cewa tsakanin wato Totonas. Totonas shine mai farin wando daga ɓangaren kudu. A ga dai lambar nan, ga kuma su ɗan yamuri can a baya sun koma, ga su can ina hango muku su masu kallo. Ga dai lambar nan, la'ila yara fa wallahi ciwa suke. Damba mai kyau, Totonas da shi da ɓangaren Jamus. Ga dai lambar nan. Wato yaro ya koma karo da kai ya zama rago. To labar ya ba shi yellow card akan karo da kai da yayi. Ga coach ɗin sanan yana cewa kai ya ƙara yin karo da ka. Ga ɗaya labarin nan ma yana gaya masa. To. Ha, ga su nan fa, yaran nan fa don banza abin sha'awa. Ga shi nan dai Totonas, Totonas mai farin wando daga ɓangaren kudu da shi da yaro daga ɓangaren Jamus. Ga dai nan nan da kuwa ake. La ila, Totonas fa yana nema ya aje karinsa. Billahi ya kasa bugawa. Totonas ga shi nan bugawa ake. Totonas ya tsaya lodarsa ake. La ilaha illallah. Wannan nan mara abin dariya yake. To.
Ya faɗawa kadara.
Kadara autan ɗan Munza da shi da Totonas.
Ya gaji, ya gaji, ya gaji buga, ya gaji, ya gaji, wayo Allah, ya gaji, buga mana. Tatalos, kaddara, tatalos, kaddara, tatalos, kaddara, tatalos, kaddara. A sha ruwa a koma aiki, bari fito da mai Bari fito da mai aji, ina wazi.
Ya rasa inda zai riƙe shi. To. Masu kallo, ga mana wato tsakanin Kosilaye, shagon Kosilaye, wato yaro wanda ya zo na gaya muku wanda ke shandamo hannun nan yake yin kisa. Ya yi kisa dai har sau kusan huɗu a wannan gida. Inda ya shandamo wallahi ba kyau.
Jama'a, shafa abincin gam malam ba mu zauna ɗin aiki. Yawa zauna, shafa abincin gam yau ake mara.
La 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 la. Billahi lazi. Allah ke kai ke bin sa yake, amma Allah yana ka hannu. In ya wasa in ya ma wani hannun ba zai ɗauka ba. Subhanallahi. To ga Ramadan nan, ga Ramadan nan ya gara. Kai kai. To, ga dai dan nan ciwo ake. Shagon Kosilaye ya sun ya zungura masa hannu amma ya biyo shi. Zai yo kai na fa. Subhanallah. Kai kai kai. Kuma tsadan gidanku. Kuma za can kar ku faɗo mu. Ga dai la ilaha illallah. To ga dai nan nan. An dawo turmin ƙarshe kamar yadda kuke kallo.
Da ya ci abokinka, na san goga, a dage goga an so ne fansa, amma da makon da safe.
La illallah.
Hayya, amma na kaya da mai. Hayya, ya isa da makami.
Masu kallon mu, ku biyo wannan dambe ku ci dariya. To dai wannan dambe gashi nan za a buga shi tsakanin Bahagon Shagon Mada. Wato shi da wannan Bahagon Shagon Mada a baya in ba ku sani ba da shine Shagon Alƙanin Bello wanda yake a Jamus, ya koma kudu. Yanzu ya koma kudu ya zama kuma Bahagon Shagon Mada. Wannan dambe dabi ne. To ga kuma mazajen nan sun fito, Bahagon Shagon 'yan sanda, Autan Mamman, Mustapha dan Shago. Ga su nan gabaki ɗaya yau duk sun fito. A ga Jamus ɗin nan sun fito.
Jamus ba ta ƙasa, to waɗannan yanzu ko da wa ai a gaba a ga ɗan masanin ta gara mu da ya ce kai duk ƙarya ne. To can haka yi yawwa shi kenan a koma gefe, a mu kwashe koma gefe ko ba can kai ba mu yan sanda a naɗe a kuɗin ma.
To ga dogo na karkar nan ma ya gara. To jama'a, ga dai lambar nan da nake gaya muku. Wallahi shi ma Bahagon Shagon Madan nan yana da kyau tunda da Bahagon Alƙanin Bello ne. Kuma yana mugun dambe kamar yadda kuka sani, amma dai Ramadan ya fi shi wayo a dai dambe. Za mu ga yadda wannan dambe zai kasance. Ramadan da shine mai gajeren wando ruwan toka daga ɓangaren Jamus. Shi kuma wato Bahagon Shagon Mada, wato Shagon Alƙanin Bello na da kenan, Bahagon Alƙanin Bello na da wanda ya koma kudu yanzu ya zama Bahagon Shagon Mada. Ga dai damben nan da nake gaya muku, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku a wannan dambe na wato ga dambe nan tsakanin a wannan dambe na ajan Shagon Abucin Gan. Shagon Abucin Gan da kun san yaro ne mai naci, kuma yau ake masa ajo a wannan gida. Ga dai damben ajan nasa ne.
Yau su ce suna Zamfara, ɗazu da sun ce suna Gwarzo. To har yanzu yan uwa ba daɗi dan mu. Kuma wai kula kyan ne masu shagon Aure Tunga, su shagon Yalo ɗan su.
Wai da Allah tambaye ka ko motar su ce ta faci a Gwarza.
Akwai wuya dai a cikin harkar, sai an yi shiri. Wai magani ne ake turo su da shi daga gida. In sun taho a ce ku tsaya gari kaza ga wani maganin nan. Ramadan na ce ka kula saboda wannan bahago shi ba mai kyau da kai ko. Wai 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 wai. Ya uban nan, to Allah ya tsare.
To ga dai damben nan.
Shi da bahago Shagon Mada. Gobe idan Allah ya kai mu.
Wallahi na gaya muku wannan damben sai an tashi.
Ce ƙarya ne a tara a kasa zuwa. Shi ba yana kan hanya gobe daga birnin Niger. Allah ina sa ran gobe in Allah ya yarda daga garkwacin da za a shiga dambe, dan haka arewa ta sai ku ja kafar wannan ku. Ya ka musa akwai ne ne? Ka ba gurgu waya an ce da 50,000 ko?
To Ramadan fa ya fara sararsa, ya fara juyawa, amma kuma shi ma fa yana da kyau kamar yadda nake nuna muku, nake gaya muku. Wallahi to gashi nan fa.
Na nesa ga buro kai kallo, gashi na ana cikuna makwaɗo. Ramadan Bahago, Ramadan alherin Allah ya kai mai jama'a dan Sani da Abdu Baba Abdu dan Musa Baban Musa Galadima dan Galadima kanin Shatima mai Allah dama zaki na hakimin waje.
Na uba kai ka gani yanzu za a faɗi wannan dan ba a gama lafiya.
Ka bari tukunna mu ji karan naushi. Allah ka ba mai rabo sa a sha ruwa ya koma aiki ko mota ta sha ruwa ta yi gudu.
Ga dai damben nan an dawo kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci.
Kwalabe shagon garkuwar Bahagon Musa shi ne dan na gaba. Wannan damben Ramadan, ka yi aniya, ka yi aniya, ka nuna masa ya bar arewa ya koma kudu, amma kan mura uba abin ya ki ci ya ki cinyewa. Yau mura uba ta kuma gudu yake fa, gudu yake Ramadan, mutum yana gudu. A'a. Dogon Kwalabe a sa masa lafi, ina masu sa salafi, a sa salafi an gama. To shi kenan bayan su ba yan sanda ba hawa Cisco ba su auta na bulla, auta na bulla. Wai Allah na Ramadan ya dubi ba hawa shagon mada ya danna man naushi amma ya ci ne ga shi da ana dan man kamar faɗan kaji, amma dai da hakan za a kisa waziri. Ah, kula wannan ya shiga ya fita.
Yanzu za mu kewaya da shagon abucin gan masoya, saboda haka miƙe tsaye. Jama'a, za mu kewaya da mai ajo yanzu. Abinda Allah ya huwace a san mashi, mai taro mai sisi a san mashi, a san mana.